Mu sani, ya ku al'ummar musulmi, ya ku yan uwa masu imani, ita fa wannan duniya da muke cikin ta, dama can malamai suna siffanta ta da matar da ke zaman kanta, matar da take independent, mai cin gashin kanta. Ita matar da ke cin gashin kanta ba ta yarda da namiji ɗaya, ko ba haka ba? In yau ta biya ma wannan buƙata, ta karɓi kuɗi, to gobe wancan za ta yi mawa, saboda dama shine sana'arta, shine investment ɗinta. Yadda ka san kana da shago, ita shagon take. Da haka ba za ta taɓa yarda da mutum ɗaya ba. To haka duniya take. Don haka ita duniya, innaha in adhakatka yawman to abakatka yawma. In ta saka dariya a yau, to gobe kuka za ta saka. Kuma ta iya yiwuwa ta fuskoki daban-daban. Baka taɓa yin talauci ba, sai ta ɗora ma rashin lafiya, ka rasa yadda za ka yi. A'a, da lafiyarka da dukiyarka da matsayinka, ta baka ɗan da zai addabe ka ya hana ka sakat, ko a baka matar da za ta zama ita ce ke da remote control naka. Matsaloli daban-daban. Idan ta baka a yau, duniya za ta hana maka gobe. In kana so ka kula da wannan, ka kalli masu mulki: dawa ne yau ba shi, dawa ne yau ba shi, dawa ne yau ba shi. Ka kalli majiya ƙarfi wanda aka yi a tarihi, za a ce kaga wane lokacin da yana matashi, malam, ji yake kamar ya rinka dukan iska saboda ƙarfi, amma yanzu kuma gashi nan me rayuwa ta gama da shi. Tafuttu fu'adakal ayyamu fatta wa tanhatu jismaka sa'atu nahta. Haka duniya take yi wa mutane. Da haka ita duniya ba ta yarda da yanayi guda ɗaya, ya ku yan uwa musulmi. Sannan kuma dama Ubangiji ta'ala ya fifita sashe akan sashe a cikinmu, ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu. Don haka mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku al'ummar musulmi, mu gode ma Allah akan ni'imomi masu yawa da ya yi mana da kuma wanda muke masu kallon kaɗan ne. Mu sani mu musulmi ne wanda muka yi imani da Allah, muka yi imani da ƙaddara. Mu ba kamar wasunmu ba ne wa'inda ya kasance a hammuhumul akbaru shine mai a duniya. Su alhammul akbaru a wajensu, abin da ya fi damuwarsu shine mai duniya. To amma kai da kake musulmi, kai da kake mumini, ba wannan ba ne. Domin kai ka san dama ka zo ne kamar za ka tsallaka wata hanya, ita duniya haka take. Kamar za ka tsallaka hanya ne, kana cikin tafiya sai ka haɗu da hanya, to za ka tsallaka ta ka wuce. To duk wanda ya zo duniya haka yake. Ka zo ne kai wasu ‘yan kwanaki ka me, ka ƙara gaba ka je inda za ka zauna dindindin. Don haka ya ku al'umman musulmi, mu da muke da wannan, me zai sa mutum ya yi tunanin kashe kansa? Mu muna samun labarai daban-daban. Akwai mutumin da aka bar labari, wai ya gama digiri, ya yi sabis, shekara ɗaya da gama sabis ɗinsa, shine iyayensa suna ta kamun sa wai shi kashe kansa zai yi. Me yasa? Wani abokinsa ya samu aiki, wani ma ya samu aiki, amma shi har yanzu shi kawai bari ya kashe kansa ya huta. Na ce to a ɗan ba shi haƙuri, in bai ji ba a sake shi. To amma daidai abin ba musulmi ba ne, domin kai musulmi bai kamata kai wannan tunani ba. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani duk da halin da muke ciki, duk da kuncin da muke ciki, amma ni'imomin Allah a gare mu suna da yawa. Ya yi mu mutane, bai yi mu dabbobi ba. Ya yi mu musulmi, ya yi mu muminai, ya yi mu masu hankali, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu ‘ya'ya, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Wa in ta'uddu ni'matallahi wallahi la tuhsuha. Inda za ku so ku ƙididdige ni'imomin Allah da ya yi akan ku, ba za ku iya ƙididdige su ba. Mutane da yawa suna asibiti kwance yanzu haka, oxygen aka saka musu, biya suke, iskan nan da kake shaka su sai sun biya. Wani yana can ba zai iya yin fitsari ba sai an sa wani abu an tsotse fitsarin. Kai ko za ka ruga, za ka zauna, za ka tashi, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu gode ma Allah akan wannan ni'imomi, kar mu butulce masa. Wani mutum ya zo wajen Yunus ibn Ubayd, ɗaya daga cikin magabata masu yawan ibada da gudun duniya. Yana ta koke, wannan rayuwa ana kunci, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, ya dinga maimaitawa. Sai wannan bawan Allah ya ce da shi, a yasurruka an ya zahaba ko an yu zahaba an ya zahaba basruka wa tu'ta 100,000 dinar? To bari mu yi wani cinaki da ni da ka yarda zai daɗaɗa maka rai a ɗauke ganinka a baka dinari 1000, kamar yanzu a ce a baka miliyan 100? Ya ce a, ya ce la, ya ce a'a. Sai ya ce to tunda wannan baka yarda ba, a yasurruka, shin ka yarda An yuzhaba sam'uka, a tafiyar da jinka, ka zama kurma, wa tu'ta 100,000, a baka dinari 1000. Fa yujibu rajul, sai mutum ya ce la, haba haba, akar makalla, ya kake mini haka? Ya ce a'a. Ya ce to zai daɗaɗa maka rai a cire hannayenka guda biyu da ƙafafuwanka guda biyu, a baka wato jikka ta kuɗi, abinda suke cewa uƙiya.